Ana kashe-kashe, ɗaukar dukiya, ga yanan dai ba sai an ce wani abu, kowa dai ya san abin da ke. To sannan ni tambaya ta a nan, tun Najeriya duk inda ake magana ana magana Bahillace ɗan ta'adda ne, ɓarawo, ai akan magana dai ake yi. To da Allah tambaya ta ta farko, a ware man ƙabilar da ba ɓarayi a cikinta. Duk duniya a ware man ita, ƙabilar da ba ɓarawo a cikinta a ware man ita.
A yau Lahadi ne 14 ga watan tara na shekara ta 2025 aka yi zaman sulhu a jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin ɗan bindiga Ado Aleru tare da yaransa a garin Faskari, lamarin da mafi yawan al'umma ke murna da shi tare da yin addu'ar Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa wannan dalili ya zama ƙarshen zubar da jinin al'ummar jihar Katsina baki ɗaya. Inda a cikin wannan bidiyo za ku saurari kaɗan daga cikin jawaban al'ummar da aka zauna da su a gurin wannan sulhu. Wanda daga ɓangaren Fulani 'yan bindigar suke zayyano dalilansu na ɗaukar makami da ma hanyoyin da za a bi domin kawo ƙarshen wannan fitina, tare da bayyana yadda masu rura wutar faɗan ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani suke ƙara ma wannan fitina fetur.
Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma alkhairin da ke ciki Allah Ubangiji ya saka. Wanda ba mu iyawa Allah ya mana jagora a ciki. Saboda haka nan ni a cikin wannan magana da zan yi, akwai wasu ɗan tambayoyi da nake so da Allah ina so ɗan gabatar da su. Saboda kasancewar ne matsala ita ta tara mu. Wace matsala ta tara mu? Matsalar kashe-kashe, ɗaukar dukiya, ga yanan dai ba sai an ce wani abu, kowa dai ya san abin da ke. To sannan ni tambaya ta a nan, tun Najeriya duk inda ake magana ana magana Bahillace ɗan ta'adda ne, ɓarawo, ai akan magana dai ake yi. To da Allah tambaya ta ta farko, a ware man ƙabilar da ba ɓarayi a cikinta. Duk duniya a ware man ita, ƙabilar da ba ɓarawo a cikinta a ware man ita. Ku Hausawan da kuke mana magana cewa 'yan ta'adda ne, ɓarayi ne, ba ku ba ɓarayi a cikin ku, akwai su tari tari. Sannan ba a ɗauki ƙabilanci aka sa muku ba, mu sai aka ɗauki ƙabilanci aka sa muku, ko ba gaskiya ba? To in ko ba a bar wannan hudodin ba na kashe-kashe da ƙabilancin da ake ɗora mana, to babu ranar da wannan abin zai tafi shi tsakani da Allah. Dole sai an koma an ɗauki hanya ta gaskiya, an yi ma kowa adalci. Kai shugaba ka yi adalci, kai kuma na ƙasa ka yi biyayya, don babu yadda za a yi kai shugaba a yi ma biyayya ba kai ma na ƙasa da kai adalci ba, babu mutum. Kai kuma na ƙasa bai yiwu a yi ma adalci ba kai biyayya ba, ko ba gaskiya ba? Sannan ina da wani misali ko kuma wata tambaya akan irin abin da mu in muka yi za a yaɗa shi a duniya, mu wanda aka yi mana ba za a yaɗa shi a duniya. Ina ga kwana-kwanan nan duk mai hawa social media ya ga wata matsala da ta faru a yankin Malumfashi ne, ana cewa an kai hari an kashe mutane a cikin masallaci. To haka ne ba haka bane, Allah kaɗai ya sani. Amma ni ma ina da tawa tambaya a nan makamancin wancan wanda aka yi a Faskari kuma aka yi shi. Ina ga kowa san Kadisau, kuma a Faskari take. Akwai wata ranar Juma'a, ‘yan uwanmu Fulani a cikin masallaci aka kamo su kamar kaji, ɗaya bayan ɗaya aka yanka su har mutum biyar. Kuma an yi jana'izar su a Kamfanin Dauda. Ina ga kila ba mamaki akwai mutanen gari a nan. Tun kahin su girbi abin da suka shuka kenan. Amma da aka je aka yi masu, aka kama yaɗawa, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, aka riya abin da su suka. To kaga ire-iren wa'annan abubuwan duk akwai su, in muka yi ta zaƙulo su wala suna da yawa, ko ba gaskiya ba? An yi mana mun rama, an yi mana mun rama. Allah ce kama tudinu tudan, yadda kai za a yi maka. To haka da ka kashe man zan kashe ma, ko ba gaskiya ba? Ran nan ɗaya ne, in ka rasa shikenan, in na rasa shikenan. Ranka bai hinau ba, ran babanka bai hina babana ba, ran innaka bai hina innaka ba, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Kuma Allah da kanshi ya faɗa, wala qad karramna bani Adam, Allah ya karrama ɗan adam fiye da to sannan ta ya za a yi Mu a kama zubar da jinin mu, ku yi tunanin za ku zanna lafiya? Wallahi ba za ku zanna, sai dai jiran lokaci kawai. Ga ku mance Allah ne ya faɗi da a zubar da jinin mumini ɗaya gwamma a je a rushe ɗakin Ka'aba. To kun san muminan da ake kashewa a ƙasai? Wa ya san adadi? Allah da ya halicce mu shi kawai ya san abin da ake, ko ba gaskiya ba? Ta sanadiyar kashe mumini ɗaya zai sa ba ma local government ba, ba state ba, Najeriya gaba ɗaya ma ta samu. Don haka nan shi irin wannan al'amarin, abinda baka sani ba ka bashi a baka sani ba, wanda ka sani ko ka a bashi a ka sani, ko ba gaskiya ba? To ire-iren wa'annan matsalolin su suka haddasa wannan. Sannan Allah ya sani a dai wannan lokacin wanda muke ciki yanzu, to ni dai ban san ma ko wani ba, amma ni dai ga yadda nake jin rayuwata, to wallahi a duk duniya ba ka da hanyar da zaka zo man da ita wai ka ce za ka yi min barazana ko ka kashe ni ko ka kashe wani ɗan uwana don in ji tsoro, wallahi in ma biyayya. Wallahi ba ranar, ba lokaci. Allah ne faɗi kullu nafsin za'iqatul maut. Can in ka je cikin wala tujadilu sumuni na biyu za ka samu wannan, dukkanin mai rai sai ya mutu. To haka sai na mutu, sai ka mutu, me kuma in mun je lahiran nan abin da kai shi zaka girba, kowaye kai. Faman ya amal misqala zarratin khairan yara wa man ya amal misqala zarratin sharran yara. Kowaye kai ko, saboda ai an je lahira ba babanka zai hisabi ba, ba innaka za ta yi ba, Allah ba shawarar ka zai nema ba. Lokacin da za a halicce ka ka zo duniya, Allah da waye shawara? Haka in za ka bar duniya, Allah da wa zai yi shawara? Haka in ka je da wa Allah zai yi shawara ga gidan da za a saka? Aikin ka da kai shi za a duba, ko ba gaskiya ba? To don haka nan da mu da ku a nan tare muke.
Musulmai ne. Masallacinmu ɗaya, auratayya ya riga ya shiga. To duk wani abun da zai samu wani ya kasance ɗan uwanka, kuma babu daɗi idan wani abu mara daɗi ya faru, sai dai zuwan lokaci in abu ya faru bayan da za ka yi. Dole hakan sai ta faru, saboda duk abun da ya faru dole ka bar ma Allah.
Wannan ba shi bane sasanci na farko da aka yi a wannan karamar hukuma ta Faskari. Wasu kuma na ganin cewa ta da alƙawarin daga ɓangaren ku Fulani ne. Me za ka wani ƙara haske za ka dangane da wannan magana?
A tabbas an taɓa sasanci a Katsina, ba ma a Faskari ba ma. An taɓa sasanci a Katsina. A sasanci tsakanina da Katsina da Faskari, abun da ya janye wannan sasanci, wani yaro na ɗan ɗana aka kama. A lokacin nan muna ma'amala da jami'an tsaro na Faskari da duk wasu hukumomi waɗanda suka shafi Katsina. A lokacin nan na yi bincike abin da ya sa aka kama yaron nan ba wani dalili. Na bi, na bi, na bi daga ƙaramar hukumar Faskari har zuwa jiha. Na yi magana da sakataren gwamna, na yi magana da ciyaman Miyetti Allah, ciyaman Manir lokacin da yana raye. Duk mun bi, mun bi dai wasu matakai waɗanda ya kamata mu bi, abin da ya gagara. Ba a gaya man abin da ya sa aka kama yaron nan ba, ne kuma daga nan na aje wannan magana.
Yanzu Menene fatan ka a wannan sasanci da aka yi?
Sulhu shine wannan matsala.
Menene wani tabbaci zaka ba al'umma cewa insha Allah wannan sasanci ya zai tabbata?
To wannan sasanci ina ganin dai tunda ake sasanci jama'a ba su taɓa haɗuwa irin wannan haɗuwar ba, na farko kenan. To shine wannan yake tabbatar man in sha Allahu rabbi wannan ya ɗore ba ma Faskari ba, jihar Katsina gabaki ɗaya, har Najeriya ma gabaki ɗaya insha Allah.
Daga ƙarshe za mu so mu ji makam da yawa za ka ga mutum Bafulatani ya yi laifi a ƙaramar hukumar Faskari ko an ɗauke shi mutumin kirki, amma da ya tsallaka wani yankin sai kaga kuma ɓanna ta auku. To irin wannan kuma ya za ka yi maganin shi a matsayin ka na jigo jagora? Saboda ko ba komai muna ganin ka kai a matsayin Bakatsine Bazamfare. To yanzu wani tabbaci za ka ba mu a wa'annan al'ummar da muke tsakani? Don kamar yadda muke nan yanzu a ƙaramar hukumar Faskari muna Bilbil ne, kuma ga Bilbil ta jihar Zamfara. To Alhaji, wani kira za ka yi musamman akan haka?
To wannan ya shahi bambance-bambance na 'yan siyasa ko kuma na shugabanni. Kaga wannan ba zan iya yanke ma hukunci ba, amma inda aka yi alkawari da mu, to.
To shi ne nake da tabbashin zan iya baka wannan tabbashin. Duk inda ba mu kulla wani alkawali ba ko wani abu, to ba za ni iya baka wani tabbashi ba wanda zai kasance na gaskiya. Saboda shugabanni suke da wannan haƙƙi. Idan suka nemi al'umma su zauna lafiya, to wannan insha Allahu a shirye muke ko da wani lokaci insha Allah.
To Allah ya tabbatar mana zama lafiya. Mun gode.
Allah ya sa kamar yadda muka haɗu lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Kamar yadda na ce, ba tsawaita zan yi ba, amma dai wannan taro ya yi ma'ana, don rabon da muka an yi taro garin nan irin wannan, to yana jin an fi shekara 10 tun kafin abin yi kamari. Saboda haka masu girma, muna fata Allah Subhanahu wata'ala da Allah ya sa a kwaɓi dukkan waɗanda suke karkashi, yani martaba sarki da ciyaman da sauransu. Kuma ta ɓangare ɗaya, shi shugaba na wannan tawaga ta Fulani, Alhaji Adamu Aliero, muna fatan don girman Allah a duba al'amuran nan. Allah Subhanahu wa ta'ala ga baki ɗaya da mu da ku muna fatan ya zama gatan mu. Allah ya yi mana, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Ya haƙuri, za a ji ainihin abin ya zama kaman kama kama, saboda ban san ni zan yi ba gaskiya, aka mai irin abin da ake ce makamun kaza koko. Amma dai fatan mu Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ya zama alheri. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyara halayen mu tsakanin mu da shi, domin ya dafa mana ya zama sanadin tsira gare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.